To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji irin shimfiɗin da na yi da kuma bayyana muku irin bakon da muke ɗauke da shi a wannan rana, wanda ba kowa bane illa Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa mazaunin nan birnin tarayya Abuja, mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma ɗan siyasan ma daga babbar jam'iyyar adawa ta wato a PDP. Ɗan kai ne da Honorable, barka da zuwa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah, ma iya cewa kwana biyu ba mu samu daman yin siyasa ba, amma dai akwai shirye-shirye, dukkanin shirye-shirye gidan nan ba inda baka shiga. To muna maka barka da zuwa.
Barka da Abdul Fatah, kuma ina yi ma 'yan Najeriya barkanmu da shiga kwana 105 ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Na'am, to a Honorable, bari mu fara da wannan batutun da ka ɗauko batun ya kallon ka da batun maganan kwana 100 na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sun cika kwana 100, me za ka iya cewa?
A wannan ai 'yan Najeriya na yi ma wannan gabatarwa.
Eh, 'yan Najeriya ai na ka musu murna.
Eh, na musu
na cewar irin ayyukan da aka samu a cikin waɗannan kwana 100.
An yi kwana 100 a kan mulki.
Na'am.
Kuma dama wannan shine tsari na mizanin da za ka auna kowace irin gwamnati ce, wani irin manufa ta zo da shi, da wani irin alƙibla take da shi, da irin amfanin da za ta yi ma ƙasa da 'yan ƙasa.
Amma
Wannan shine.
Amma Honorable, ya ka kalli shi wannan kwana 100 na ita jam'iyyar APC, wanda sun bayyana cewar sun yi ƙoƙari sun samar da abubuwa da yawa, wanda kuma an bayyana cewar abin da shi Asiwaju ya yi a cikin kwana ɗarinsa ba an jima ba ta samun shugaban ƙasa da ya yi abin da ya yi ba.
Eh, wannan in ka samu 'yan propaganda za su gaya maka wannan. Kuma
Propaganda, me kake nufi da propaganda?
Wato 'yan kore.
'Yan bani na iya.
'Yan kore masu zuga Shugabanninsu, ka gane ai.
ita wannan gwamnati. A'a. Baka yadda da cewar an yi abin kirki ba ne ko?
To Abdul Fatah, abin kirki ne ka jefa mutane miliyan 100 da miliyan 200 cikin ina zuwa mana, cikin mugun talauci da fatara?
To amma Amma wannan fa gyara ne.
Ok.
Ka san shi
Gaskiya ne, yanzu na gane cewa gyaran ma kala-kala ne.
Yawwa.
Amma idan gyara ne, me yasa waɗannan kuɗaɗen ba a zuba su a wurin farfado da waɗannan Matatu.
Wasu kuɗaɗe kake magana?
Wannan kuɗaɗen da aka bayar na tallafi da suka ƙara ma kayan abinci da masarufi tsada.
To Honorable, ai idan ka duba shi wannan tallafi da kake magana, ai tun ranar da shi shugaban kasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi karin kumallo da batun cewar daga yau babu batun tallafin man fetur, tun daga wannan rana ƙasa da wata 4 an ce an samu naira tiriliyan 1. Aka cewar 'yan Najeriya an jefa su cikin wani hali ko kuma sun tsinci kansu a cikin wani hali.
To kaga daga nan ƙarya ta fara bayyana.
Wace irin ƙarya?
An samu tiriliyan 1.1 ko?
Na'am, ƙasa da wata.
To bari in gaya maka, ka san dalilin da yasa wannan aka samu wannan figure ɗin, alƙalama?
A'a.
Saboda naira ta faɗi, naira ta karye. So dole ka ga yawan naira da bai da daraja, da ba zai saya maka komai ba, ba zai maka amfani ba.
To.
Ka gane ai? Karyewan darajar naira, hawan kuɗaɗen ƙasashen waje shi ya haddasar da wannan yawan nairan da ake cewa 1 trillion, 1.1 trillion da aka ce wai an samu a ya suke ce mishi, a rarar subsidy. Ko ba haka ba?
Na'am.
Now, rarar subsidy da aka samu, aka ce an raba ma jihohi da ƙananan hukumomi. Ina so in tambayi duk ɗan Najeriya, wace jiha ce ta ga wannan alaman wannan kuɗin ko aka musu wani abu da wannan kuɗin?
To mu kenan. Amma Honorable, ba gashi nan ba 'yan Najeriya suna ganin ana raba musu shinkafa da wasu abubuwa?
Ina zuwa. Shi ne na ce maka ai wato shi kanshi wannan Rabon shinkafan da kake gani a ba mutum mudu ɗaya, ɗan kofi, ɗan kurkura, ɗan wane ne a zuba a ciki a baka da ɗan gari da leda da taliya ɗaya da spaghetti ɗaya. Nasabar wannan naira 8,000 da aka ce za a ba ma 'yan Najeriya, 'yan Najeriya suka ce a'a, ba sa buƙata, a musu aiki da kuɗin. Naira biliyan 500 ne suka ce a musu aiki da kuɗin, kuma naira biliyan 500 ɗin nan ranto ta aka yi, aka ce za a ba ma ɗan Najeriya naira 8,000. 'Yan Najeriya ma mutum miliyan 20 ne. Da naira ta faɗi ta sake faɗuwa Warwas, sai suka ga ai naira 8,000 ɗin ma ga mutum miliyan 25 ne bai zai kai ba.
Warwas. To.
Shi ne wadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake cewa za su sake sabon nazari. Shi ne suka je suka yi mitin da gwamnoni, sai suka juya suka ce a ba su kuɗaɗen su su sayi kayan tallafin su ba ma talakawa kayan abinci. Talakawa abinci suke so, ba wannan ba. To, kayan abincin nan, ɗan kuɗin da aka ɗan zuba ana warwason sayan kayayyakin ya sa farashi ya ɗaga. Yau masara ta fi ƙarfin talaka, ta fi ƙarfin mai matsakaicin hali, ta koma ta mai arziki. Haka gero, haka dawa, shinkafa kam in baka da arziki ma ba za ka ci ta ba. Daidai da garin kwaki yau ya kai naira 1,000 da wani abu. Abdul Fatah, wannan wani irin manufa ne na tattalin arziki na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da APC? Dama APC dama ta gaji wannan asarar.
Me ta gada?
Don tun da Buhari ya hau mulki, Najeriya a cikin asara take, babu wanda ya amfani ba, abin da aka amfana da shi. Haka ya zo, haka ya tafi, ya mai da mu baya, ya bar mutane a cikin akuba, ya sa mutane miliyan 133 cikin talauci. Wannan alƙaluman gwamnati suka ba da wannan bayanin, ba jam'iyyar adawa ba, ba Habib Gajo ɗan adawa ba, ba Abdulfatah ɗan jarida ba. Hukuma ce ta ƙididdiga ta ƙasa ta fitar da wannan abu.
Amma
ne a ce wannan. So irin shugabannin da muke samu a Najeriya waɗanda ba su da zurfin tunani, ba su da kishin ƙasa, sa'annan kuma ba su da manufofin da za su iya su kawo ma Najeriya ci gaba, su kawo ma Najeriya amfanin da al'ummarta za ta samu kuma ta ci gaba, ta bunƙasa.
ƙwarewa,
Wannan sun rasa shi. Babu yadda za a yi ka kwatanta kwana 100 Obasanjo da kwana 100 Buhari da na Tinubu. Babu yadda za a yi ka kwatanta kwana 100 Umaru Musa Yar'adua da kwana 100 Buhari da Tinubu. Babu yadda za ka kwatanta kwana 100 Jonathan da Muhammadu Buhari da Bola Tinubu. Babu yadda za a yi ka kwatanta kwana 100 General Murtala Muhammad lokacin da yana wannan da Bola Tinubu. Babu yadda za a yi ka kamanta ko ka danganta kwana 100 Tafawa Balewa a matsayin Prime Minister na Najeriya da duk waɗanda suka fara mulki
tun daga jamhuriya ta farko zuwa
tun daga jamhuriya ta farko zuwa yanzu.
Na'am, to amma honorable, naji duk waɗannan bayanai naka. Yanzu misali idan ka duba daga zuwan fashi shugaban ƙasar na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a cikin kwana 100 nan ba ganin cewar ya kamata 'yan adawa ku ɗan sarara masa? Saboda kaga na farko ya kawo sababbin tsare-tsare wanda ya kori manyan hafsojin ƙasar nan ya samar da wasu, sannan kuma ya zo shi ya kori gwamnan babban bankin Najeriya wanda shi ne silan shigar duk wasu matsaloli dangane da aka kirkiro batun maganan canji. Ya zo ya kori Abdulrashid Bawa daga hukumar cin hanci da rashawa da dai makamantansu, sannan kuma ya kawo ministoci. A ministocin nan aka samu canje-canje. Wannan ya nuna cewa to idan
Ci gaba, ci gaba.
Yawwa, ya aka samu waɗannan canje-canje, sannan kuma aka kawo mutumin nan ya zauna ya dubi abin da halin da ƙasar nan take ciki, ya ce ga abin da za a yi. 'Yan Najeriya suka ce ba su yarda da naira 8,000 8,000 ba. Aka zo aka yi batun magana naira biliyan 5 5 na ba kowace jiha. 'Yan Najeriya wasu suka ce eh, wannan abu ne mai kyau, wasu suka ce su ba su yarda ba. Akan haka ake. Amma idan ka duba wannan, duk da wannan ka ce a kwana 100, wanda kuma bayan ma gashi nan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma wasu shari'o'i da wanda kuka ɗauka ƙara zuwa kotun daga ita sai Allah ya isa, duka ta yi masa tarnaki, ta hana shi gudanar da wasu ayyuka domin yana ɗarɗar dangane da waɗannan zaɓe. Ba ka ganin cewar ya kamata a ce an jinjina masa a matsayinsa na gwarzo wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanaki 100?
Sai dai a jinjina mishi a mutumin da ya kasa gudanar da aikin shi na kwana 100. Wannan shine bayani.
Menene ake tsammanin yayi wanda bai yi ba?
Yanzu Abdul Fatah, waɗannan hafsunan sojojin da kake cewa,
Na'am.
mun san cewa al'ada ne na kowace gwamnati a duniya idan ta zo tana canza hafsoshin tsaro.
Hafsoshin tsaro.
Wannan al'ada ne a waɗansu ƙasashen, ba ma kamar ƙasashen da suke demokuraɗiyya, kowa yana zuwa da nashi manufofin kamar yadda na faɗa.
Na'am.
So yawan hafsoshin da ya yi maritaya, Abdul Fatah, ina gani ko a nan Kaftan TV idan aka ce za a kai wani horo wata ƙasar a mishi horo, irin kuɗin da ake kashewa na horon ɗan jarida, to balantane soja.
Na horar da
So Najeriya ce ta yi asarar waɗannan hafsoshin sojojin da aka yi maritaya, barin gaya maka. Sa'an nan akwai hafsoshin sojojin da suka yi ritaya da kansu, sun kai su 50 da wani abu.
Saboda me?
Saboda mugun wannan da ko rashin manufa akan harkokin ƙasashen waje yasa suka yi murabus.
To.
Kwarai kwa. Na biyu, naira 8,000 da kace, na yi tunanin za ka kawo maganar cewa an ba ma 'yan majalisa toshiyar baki ko ya ake cewa tukwici na sa takardar sa hannu karɓo bashi a majalisa wadda aka ba ma sanatoci, naira, kowane sanata zai samu naira miliyan 200, sa'an nan 'yan majalisa za su samu naira miliyan 150.
To.
So idan ka mu mun duba mun yi lissafi mun gani, naira 8,000 ɗin nan da aka ce a rana ɗaya naira 200 ce. Sanata a bugu ɗaya an ba shi naira miliyan 200. Ka duba, akwai adalci, akwai tsoron Allah, akwai kamantawa? Wannan wani irin mugun manufa ne?
To.
Kawai su sayi motoci na sulke da walwalarsu da jin daɗin su ne fa wannan fa, ba kuɗin wai aikin da za su yi na majalisa ba fa.
Ba
A'a, baya cikin albashinsu, baya cikin allowance, kuma ba constituency project ba.
Ba kuma constituency project.
Kawai na su sayi motocin sulke da za su kare kansu, su ji daɗi, su yi walwalarsu. Ka gane ai?
Na'am.
So a ce maka majalisa ta samu 200 billion, wannan House of Reps sun samu 150 billion. Haba Abdul Fatah, ai 70 billion, wannan ai ya zama an zalunci dan Najeriya. So irin wannan ne kake cewa ci gaban da aka samu a kwana 100, ko kuma ina zuwa, ko kuma cire Abdulrashid Bawa a EFCC shine an yi wannan yaƙi da cin hanci da rashawa? To bari in gaya maka, bari in gaya ma 'yan Najeriya duka su sani cewa wannan gwamnatin ba za ta taɓa iya yaƙi da cin hanci da rashawa ba.
Me yasa? Me yasa?
Dalili saboda kaf majalisar ta ɓarayi ne.
A'a, me hujjarka?
Gashi nan dalili, ka gaya min wanda ba a tuhuma a EFCC din. Ni dai wanda na san ba a tuhuma, daga ministan foreign affairs da ministan ilimi, sai wani minista ne kuma, dukkan sauran ana tuhumar su.
Na'am.
Babu wadda ba a tuhuma, babu wadda ba mu gan shi a Najeriya ba. Ministan tsaro Ƙaramin ministan tsaro wanda shine ma ummul abahisin jawo rikicin Abdulrashid Bawa, amma shi aka ba shi minista, aka kulle Abdulrashid Bawa.
To amma baka ganin saboda ƙwarewa da jajircewa watakila da ya kwatanta a jihar ta Zamfara ne yasa aka ɗauko shi aka bashi?
Ka tsaya mana, ka tsaya. Satar?
A'a, wai ya
A mutanen Zamfara kam sata suka gani, ai ba aiki suka gani ba.
A'a.
Wannan ka bari mana, wannan ai da kai da 'yan Zamfara ne fa. To don ni kan babu. To gaskiya su suka ji a jikinsu, ka gane ai.
To.
Kuma a ɗauko shi kuma a bashi ministan tsaro, me kake tunanin sabon gwamnan Zamfara zai iya yi ba tare da wannan ministan ya kawo musu cikas ba, tunda zai dawo ya nemi karo na biyu da shi?
To me kake nufi da haka?
Gwamnatin Bola Tinubu ta nemi zaman lafiya a Zamfara ne? Ba ta nemi zaman lafiya ba. Ba ka haɗa rikici.
To amma kuma ai ya samu ƙuri'u 'yan Zamfara.
Ina zuwa mana. Lokacin da Obasanjo ya ba ma Kwankwaso ministan tsaro, Malam Shekarau yana gwamna, me ya faru? Ka tambayi mutanen Kano irin ba ta kashin da aka rinka yi tsakanin wannan, har ta kai ta kawo ma aka ce ma Kwankwaso ya daina shiga Kano saboda tsabar rigima. Ka gane ai? So irin wannan, idan gwamna ya faɗi zaɓe, ka gane ai?
Na'am.
Abin da za ka mishi, sai ka nemi wani wannan na jam'iyya ko ambasada ko wani abu, sai ka bashi, so that kaga ba zai dawo ya rinka haddasa fitina ko ya rinka tada tarnaƙi a jiha ba, ko kuma ya hana sabon gwamna yin ayyukan shi ba. Ka gane ai? Wannan shine abin da muka gani lokacin Ali Modu Sheriff, lokacin da Ali Modu Sheriff ya bar A Maiduguri, ya zama national chairman, ya dinga matsa ma, ya suke ce mishi, gwamna Kashin Shatima a wannan lokacin.
A jihar Maiduguri. Mataimakin shugaban kasa.
Mataimakin shugaban kasa na yanzu. Ka san irin abin da ya rinka faruwa, jerin gwanon motocin har da helikoptoci na wannan suke bin Ali Modu Sharif.
Sharif.
So kaga shine abin da ake faɗa, idan kana neman zaman lafiya a wuri, sai ka kawo maslaha, ba ka tada wannan ba. Sa'an nan ka koma tattalin arzikin ƙasa.
Ba su yi komai ba.
To mun ga abin da Central Bank ta yi, mun ga yadda naira ta faɗi, mun ga yadda kamfanonuwa suke asara, mun ga yadda hannun jarin Najeriya yake zubewa, mun ga yadda darajar arzikinmu yake rushewa, mun ga yadda jari yake narkewa a hannun mutane. Kuma duka wannan saboda mugayen manufofi ko rashin ƙwarewa ko kuma rashin ƙwararru a cikin manufofin da gwamnati take da shi.
Na'am, to a honorable, a daidai wannan gaba din bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda kun ji wasu muhimman batutuwa da muka tabo, inda muke yin wato sharhi akan wasu muhimman batutuwa, wanda shi Honorable Habib Gajo ya nuna rashin gamsuwarsa dangane da yadda jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shi a wato a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suka gudanar da waɗannan, inda ma balma ke cewa ba su ma yi aikin komai ba, domin kuma hakan ake ganin cewa an kwatanta waɗannan kwana 100 ba abin da ita wannan wato jam'iyya din za ta iya yi, wato ba su iya yin tasiri ba a nan gaba. Amma bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu daura wasu mai batutuwa, musamman ma za mu dubi zanga-zangan ɗalibai da suke da batun ƙarin kuɗin makaranta da ake tai da wasu abubuwa din kuma. Alabashi da muka da shirin sai an sai a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa da cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo ne, wanda muka tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da waɗannan kwanaki 100 na ita wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin wato mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da Abdul Fatah.
To ɗazu ka fara batun magana dangane da taɓarɓarewan abin shafi tattalin arzikin ƙasar nan da kuma yadda kadarori suka ringa zagwanyewa da yadda naira ta ringa wato dala ta Dinga cin karanta babu babbaka akan naira da yadda naira din ta faɗi warwas ta karya a dai kasuwanni daban-daban. Idan muka duba waɗannan ɓangarori, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato kusan kafin ma ya zama shugaban ƙasa, mutum ne wanda ya ce shi mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne mai hangen nesa, kuma waɗanda suke tare da shi suna ta ma'ana kambaba wato ayyukan da ya, musamman idan aka duba lokacin da ya mulki a jihar Lagos, a irin abubuwan da ya, watakila shi yasa suke da ƙwarin gwiwa, suke da ƙarfin gwiwan cewar zai kai ga wato Najeriya gaci, wanda zuwa yanzu ma an gan shi a ƙasar wato a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda aka sani da Dubai, wanda har ma a tattaunawan da suka ya nemi alfarma ɗage takunkumin ba da biza ma 'yan Najeriya na shiga ƙasar. Ba ka ganin haka ɗin duk abu ne wanda ya shafi wato harka ne wanda aka yi amfani da shi na basira wajen tattalin arziki?
Abdulfatah, bari in tuna maka.
Na'am.
A program nan da yawa na sha faɗa cewa duk waɗanda suke magana cewa Bola Tinubu ya yi aiki a Lagos, ba a Lagos ɗin suke zama ba.
Ba a cikin ƙwaryar Lagos suke ba.
A'a, ba ma a Lagos ɗin suke zama ba. Ai Lagos ba wai sai kana zaune cikin ƙwaryarta ba.
Kana so ka ce wasu sun ji sai suke ba da labarin su ma abin da suka ji?
Ka gane ai. Wato 'yan propaganda su ne kawai suke ta yayatawa, kuma ba za ka ɗora aikin gwamna akan mezani ka ce wai in ya zama shugaban ƙasa zai yi ba. Ka gane ai? Mun san cewa duk abubuwan da aka ce ya yi a Lagos, mun san cewa ƙarya ne. Abin da muka san cewa ya yi a Lagos, ya ƙara haraji wadda ƙaramin ɗan kasuwa da babban ɗan kasuwa kowa yana ji a jikin shi.
To.
Ɗan talla yana ji a jikin shi. Ya kawo waɗanda ake kira area boys, aka sa musu uniform, aka mai da su masu tare mota su karɓi kuɗi, a zalunce ka, a ɗauki motar ka a je a rufe, sai ka biya 30,000, 50,000, 100,000. Duk babu irin zaluncin da ba a yi. Kowane bus stop akwai mai karɓan kuɗi, akwai na mai karɓan kuɗi na gwamna, akwai na mai karɓan local government chairman, akwai na mai karɓan na ɗan majalisar jiha, da duk irin waɗannan abubuwan da aka kawo a cikin Lagos yau shi ya haddasa duk wannan cunkoso da tashin da rashin kasuwanci da matsewar gari, duk shi ya jawo wannan. Bayan haka, in muka dawo mulkin Najeriya, ba mulkin jiha ba, a mulkin Najeriya fa shine dole ne ka kawo manufofi wadda zai ƙara ma ƙasarka daraja. Sa'annan kuma wannan darajar da ƙasarka za ta samu, 'yan ƙasarka, mutanen ƙasarka za su amfana da shi. Ka tabbatar cewa ka kawo tsaro da zaman lafiya na kare al'umma da arzikinsu. Ka gane yayi? Na biyu shine ka wadatar da, ka azurtar da mutanen ƙasarka, kar ka musguna musu, ka jefa su cikin halin talauci ko halin ha'ula'i. Ka gane yayi?
Na.
Wannan shine manufofi masu kyau da muka sani. Amma a je a kawo manufofin da za su rinka rushe tattalin arzikin ƙasa. Ka gane yayi? Kaga misali makamashi, yau wutar lantarki gashi nan, tsadar shi in bai fi ƙarfin ɗan Najeriya ba, to ɗan Najeriya baya samun shi. Wadda ya fi ƙarfin kuɗin makamashin, to baya samun shi.
Na'am.
Idan da janareta kake aiki ko kake kasuwanci, yau kuɗin fetur da kuɗin diesel, dole ka rage girman kasuwancinka. Ka gane ai?
Na'am.
Saboda tsada gare su. In dai kana so ka samu riba, to dole sai ka rage. Ka gane ai? Idan ka koma a harkar ilimi, nan ya zo ya fito da wata manufa cewa za a rinka ba ɗalibai bashi. Har yau babu tsarin da za a bi a karɓi wannan bashin.
Amma makarantu na gwamnati ma suka fara ƙara kuɗi ma kafin ma na 'yan kasuwa su ƙara. So kaga irin wannan ba za ka kira shi manufa mai kyau ba. Ka gane ai? Ka duba asibitocinmu yadda suke yajin aiki likitoci suke yi. Yau in ka je asibiti, likita ɗaya shi yake duba mutum kusan 1000. Likita in ka je asibiti yadda ka san kasuwa. Dama mutane yau abin da muke ci ba abinci mai lafiya ba ne, saboda ba ka da kuɗin da za ka ci abinci mai lafiya. Waɗanda suke cin abinci mai lafiya ma, su ɗin ma suna da waɗansu rashin lafiyan da yake tare da su tun kafin su samu arziki, ko lokacin da suka samu arziki suka samu da wannan irin su hawan jini, irin su shuga, irin su wannan. So wannan shine. Idan ka dawo kimiyya da fasaha, yau duniya a kimiyya da fasaha ake samun arziki.
Na'am.
Yau ka duba kimiyya da ba za ka ce akwai kimiyya da fasaha a Najeriya ba. Ka gane ai? Amma idan ka duba irin lokacin Obasanjo da lokacin Umaru Musa Yar'adua har Goodluck, irin kayan kimiyya da fasaha da aka rinka kawowa na zamani, wadda har aka sama Najeriya satellite SATCOM, wadda yau shi muke amfani da shi a hanyar sadarwar mu, shi muke amfani da shi. Ya rage shi, mutane ba su sani ba, shi ya rage kuɗin wannan fa kuɗin wannan wayoyin da muke amfani da su, GSM Na sadarwa.
Wajen sadarwa.
Ka gane ai?
Na'am.
So irin waɗannan manufofi shine ake so a rinka shigo da su, a rinka kawo su. Ka gane ai? So da ƙasa ta samu ta ci gaba, al'umma su amfana. Ka gane ai? Idan ka zo ma'amala da ƙasashen waje, an ba Najeriya chairman na ECOWAS. Ka gane ai?
Na'am.
Tashi ɗaya farat, Nijar sun yi juyin mulki, ka afka ma Nijar da takunkumi, da takunkumai da yawa. Ka zo ka ce ka ba su kwana 7 ne?
Na'am.
In ba su mai da mulki ga farar hula ba, za ka yaƙe su. Babu ɗaya da ka yi. Takunkumin da duk takunkumin da ya ɗora ma Nijar gaba ɗaya, yau a Najeriya ake shan wahalarsu. Rufe boda yau 'yan Najeriya ne, saboda 'yan kasuwa masu arzikin 'yan Najeriya ne. Ka gane ai? Kayan da yake shigowa 'yan Najeriya suke saya daga boda. Kayan da yake fita 'yan Najeriya suke fitar da shi, suke sayarwa, suke samun arziki. So kaga da kuɗin shigan da kuɗin fitowan duk ribar ɗan Najeriya ne.
Na'am.
So wa ka rufe ma boda? Ɗan Najeriya ka rufe ma boda. Ka ce ka rufe sararin samaniyar Nijar. Ka gane ai? Ka rufe sararin samaniyar Nijar, ta ina za ka bi ka tafi ƙasar waje? Hanyar guda ɗaya ce, za ka bi ta Nijar, ka bi ta Burkina Faso da Mali. Yanzu Sudan ma ba a bi ta wurin saboda yaƙi ake a Sudan. Chadi ga ta nan babu zaman lafiya, balantane ka ce ka yi gabar. Ya suke ce mishi, Libya babu zaman lafiya, balantane ka ce za ka bi ta ya suke ta ƙasashen Larabawa. So yanzu an sa kuɗin jirgi na tafiya ƙasashen waje, wadda 'yan kasuwa da masu yawon buɗe idanu da wane ne, ya ninka, saboda sai an zagaya. Ka gane ko? Sai an nemi umarnin wannan ƙasar da za a bi ta sararin samaniya. Yanzu fa ta Algeria, ta wannan shine za ka tafi Europe, ta wurin ne za ka tsallaka ka tafi ƙasashen Larabawa, ta wurin ne za ka bi ka tafi sauran ƙasashen duniya. So ka gaya min, wa ka sama takunkumi da na rufe sararin samaniyar Nijar? Najeriya ka sama takunkumi.
A Honorable, ba ga waɗannan batutuwa da ka kawo da ka yi duka ta wasu muhimman batutuwa, wanda kuma idan muka duba yanzu za mu ga cewar ɗaliban wato Jos, wato ɗaliban jami'an Jos sun fantsama wato a tituna don yin zanga-zanga kan ƙarin kuɗin makarantu, wanda idan muka duba a jihar Kaduna a kwanakin baya, wato gwamna Uba Sani ya rage, ya zabtare Kudaden makaranta da kaso 50. Ba a jima ba wata kwararsa na jihar Kano shi ma ya bi baya, shi ma ya zaftare. A wasu jihohi mun kamar da ka yi magana tun farko sun ƙara kuɗin makarantu, wasu jami'o'i na gwamnati. Yanzu ma ga 'yan jihar Plateau suna ta zanga-zanga cewa an ƙara musu kuɗin makaranta. Wannan gwamnati ta yi magana cewa za ta tafi da matasa, za ta inganta harkan ilimi. Shin a irin wannan kwan gaba kwan baya, menene ra'ayinka?
Wato ka koma maganar da na faɗa cewa kowanne yana zuwa da manufofi masu kyau. Ka gane yayi, ya danganta da yadda ka sarrafa waɗannan manufofin naka. Ka gane yayi?
Na'am.
Kaga gwamnonin jihohi, waɗannan makarantu na jihohi a ƙarƙashin su suke, suke biyan albashin malaman, suke managing ɗin makarantar, kula da makarantar, sa'annan su suke samun kuɗin shiga na wannan makarantar. Ka gane? So suna da 'yanci su yi tallafi, su ce sun rage kuɗin makaranta. Yanzu kaga kamar Kaduna, ai El Rufa'i da yake mugun manufofi gare shi, kaka ya ƙara waye, wanda da yawa sun bar makaranta, sun bar karatu dalilin haka ɗin. Nasabar ƙara kuɗin da ya yi kusan kashi 50 ya ƙara. Wasu dole haka suka haƙura da karatun. Amma kaga da Uba Sani ya zo sai ya rage. To yanzu na koma, zan dan koma maka baya kaɗan, dalilin da ya sa na ce maka idan gwamna in kaga akwai wani abu tsakanin wadda za ka ba ma minista da gwamna, sai ka yi sauri sai ka wannan. Yau da an ba ma El Rufa'i minista, kana tunanin Uba Sani zai rage wannan kuɗin? Zai yi reversing din policies din ko manufofin El Rufa'i? Wannan su rusan nan da El Rufa'i yake da yake cewa zai yi da Uba Sani zan, kana tunanin El Rufa'i yana minista zai bar Uba Sani ya yi haka din ne? So wannan shine maganar da ake faɗa. Ka gane ai? Jihar Plateau, makarantu, shi ɗan ƙasa ɗan Najeriya fa, doka ta ba shi 'yancin yin zanga-zanga ko fushi ko bore idan ba a mishi daidai ba, saboda hakkin shi ne. Ka gane ai?
Na'am.
So a cikin hakkin shi sai ya yi wannan ɗin. Ka gane ai? Amma dama su makarantun gwamnati sun riga sun ƙara. Yana kawo wannan manufar ba da bashi ɗin, wannan daftarin ba da bashi ɗin, jami'o'in gwamnati suka ƙara kuɗin makaranta take. Ka gane ai?
Na'am.
So kaga faɗan gwamnati da ASUU yanzu ya ƙara ɗaurewa sosai.
To.
Ka gane ai? Sa'an nan idan ka koma federal government colleges, su ma sun ƙara, government secondary schools sun ƙara. Ka gane ai? Primary schools duka sun ƙara.
Na'am.
So wadda baya samun albashin naira dubu, wanda yake samun albashin naira 11,000 a jiha, 15,000, 19,000, shine kake tunanin zai iya biya ma ɗan shi ko ƴar shi naira 50,000, 100,000 kuɗin makaranta?
To a honorable, ga wannan mu leƙa mu ga jam'iyyar ku ta PDP, wanda kun yi ta martani, wanda kun nuna cewar ku ba ku gamsu da gane da wannan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi ba, wanda tuni ma kun garzaya kotun koli, wato daga ita sai Allah ya isa. Zuwa yanzu kuma ana ta shi wato gwamna Nyesom Wike, wato a ministan wato birnin tarayya Abuja, wanda ke kuma dan jam'iyyar ku ce ta PDP, ɗaya kafarsa tana PDP, ɗaya kuma tana APC, domin kuwa yanzu a mulkin APC da shi ake tafiya, wanda ya yi kira ya ce da a dakatar da wato shi Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugabancin ƙasa da kuma shi gwamna Aminu Waziri Tambuwal, wanda wani yana ganin cewa wannan rudani ne ke sai haddasa don ganin cewa ya samu takara. Menene ra'ayinka, wanda kuma gashi a cikin jam'iyyar ku ana samun irin waɗannan matsaloli?
Kasan babu jam'iyyar da bata da rikicin cikin gida. Duk Najeriya Kowace jam'iyya tana da shi, su kansu APC din suna da shi.
Amma naku daban ne.
Hawan shugaban ƙasa da wa ya fara?
Shugaban jam'iyya.
To me ake cewa? So Wike da kake cewa kafa shi ɗaya APC, kafa shi ɗaya a PDP, ka gane ai, kafin ya shiga gwamnatin Tinubu sai da ya rubuta ma jam'iyyar PDP cewa zai je ya yi ma ƙasa hidima. To ka gaya min, Wane ɗan Najeriya ne, ko wane shugaba ne, ko wata jam'iyya ce, ko wata ƙungiya ce za a ce ka je ka yi ma ƙasa hidima ka ce ba za ka yi ba? A lokacin mulkin soja mun ga yadda aka kawo su Malam Adamu Ciroma, su Abubakar Rimi, su Sule Lamido, su Wadana, su wani, ga su nan birjik, aka nemo su, aka ce su zo su yi ma ƙasar su hidima, kuma suka zo suka yi ma ƙasar su hidima suka
Wannan idan na fahimci Yanzu da Wike ɗan jam'iyyar ku ne ta PDP.
Ka gane ai. Kwarai kuwa, har yanzu bai rubuta a rubuce ya fita ba, kuma a baki a kalamai bai faɗa ya fita ba.
Kuma kuna buƙatan kayan ku.
Mun ce maka ba ma son abun mu?
To.
Ɗanmu ne.
Na'am.
Eh, duk ranar da ya ce ya yaye kanshi, kaga sai mu ce in mata gaida Aisha ko?
To.
Ka gane yayi.
Na'am.
Amma tun da bai yaye kanshi ba, kuma har yanzu dan jam'iyya ne.
Na'am.
Eh, so a matsayin dan jam'iyya yana da yancin ya ba da shawarar shi. Wannan shawara ce yake bayarwa. Ya danganta ga ita jam'iyyar, majalisar su ta kolin jam'iyya, su duba su ga shawarar Wike daidai ne ko ba daidai ba ne, su fito da matsaya. Wannan shine abin da aka sani. So babu wani abin barazana a ciki. Kuma waɗannan shari'un da kace, wato idan aka bar wannan hukuncin da kotun zaɓuɓɓuka ta yanke, Abdulfatah, za mu samu ruɗani a kundin tsarin mulkinmu. Za a canza fasalin yadda zaɓuɓɓuka za su rinka zama da kuma yadda shari'o'i za su rinka kasancewa. Zai mai da mu baya
Na'am.
lokacin da ake fasa akwatuna, ake ta dangwale da wane ne, duk za a koma wannan din, saboda waɗannan dokokin da aka yi na inganta zaɓuɓɓuka na 2002 ne lokacin Muhammadu Buhari, da na 2014 ne lokacin Jonathan, da 2004 lokacin Obasanjo. Ka gane ai, duka ƙara ingantawa ne aka rinka yi. Tun daga Abel Guobadia an samu nasarar da aka samu. Ya suke ce mishi, ya zo Maurice Iwu, ya zo ya ba da nashi gudunmuwar. Ya suke ce mishi, Attahiru Jega ya zo ya ba da nashi gudunmuwar. Mahmud Yakubu ya zo, yanzu ya kawo wannan rudanin da ake ciki.
Na'am.
Ka gane yayi, yi ma dokokin zaɓe karan tsaye da kundin tsarin mulki karan tsaye, wannan ba adalci ba ne. Hukumar zaɓe bata je ta kare zaɓuɓɓukan da ta yi a kotu ba, kotu ce take kare hukumar zaɓe. So kaga akwai abin damuwa a cikin wannan.
To amma honorable, idan ka dubi wato kotunan a yanzu fa, a wannan karo an samu bambanci, domin kuwa kotu tana ta rusa wasu kujeru, tana karɓa tana bai da wani wanda dai gaskiya ta wannan ɗinsa ba a ganin cewa
Eh, wato issue din shine dama waɗanda ake karɓan kujerunsu, ka gane yayi, dama irin mutanen da guguwa ta kawo ne. Wani bai da takarda, wani takardar bugi ya saka, ka gane yayi, dole ya an zo shari'a a karɓa, ka gane yayi.
Na'am.
Ya suke ce mishi, idan ka kawo ɗan takara da bai cancanta ba, ka gane yayi, ko bai cika ka'idojin zaɓe da kundin tsarin mulki ba, ka saka shi a cikin zaɓe, kotu za ta karɓa, ka gane ai.
Na'am.
To shi ma Bola Tinubu a yadda ya zo, shi ma akwai ƙalubalen zuwan shi, ka gane ai. Ana maganar cancantar shi, ana maganar takardun shi, ana maganar wannan. Kotu ki zo ki samu wannan duka waɗannan shaidun ki ce kin rushe wannan, akwai abun hatsari, akwai abun dubawa. Hukumar shari'a fa, bari in gaya maka, ba wai ta zaɓe ne mafi mahimmanci ba fa, a'a, ta ba da abin da ake kira adalci, shine justice, ka gane ai, ta yanke hukuncin da ɗan Najeriya zai ga cewa an yi adalci. Saboda idan babu adalci a ƙasar kafa, babu wannan masu hannun jarin da ake cewa za su zo su zuba hannun jari, in babu adalci a hukumar shari'a fa ba za su zo ba, saboda idan kuɗin su ya dulmuye, ta ya za su karɓi, ta ya za su samu shari'an da zai karɓo musu hakkinsu? Ka gane ai. Sa'an nan ɗan ƙasa Waɗannan mugayen laifuffukan, idan babu shari'a mai kyau, ka gane ai, mugayen laifuffuka mutane yin shi za su rinka yi, shine da ake kira impunity. Za a rinka yin shi a idon mutane, a bainar jama'a, ba wanda ya sai magana, saboda in ka je kotu ba za ka samu nasara ba, ba za ka samu adalci ba. Ka gane ai. Sa'an nan kuma barayin gwamnati idan suka sace kuɗi da wane ne waye suka je suka yi, ba za su samu adalci a kotu ba. Ka gane ai. Mun ga kotun da ta ba wa Ahmed Lawal takara da bai ma shiga zaɓe ba, ta ba shi takara. Mun ga kotun da ta ba ma Amaechi gwamna, bai ma shiga takara ba. Ka gane ai.
Na'am.
Mun ga kotun da ta ba ma Akpabio sanata ba tare da ma ya shiga zaɓe ba, Ya shiga zaɓen sanata ba.
Na'am.
So wani kotu da kake magana? To yanzu irin wannan majalisar ce, kana tare da irin waɗannan mutanen a cikin irin wannan majalisa, kuma shine kakakin shugaban majalisa. Kai Abdul Fatah, ka ga alamar cewa wannan majalisar za ta yi ma ɗan Najeriya adalci? Tun daga yanzu sun fara arzurta kansu tukunna fiye da ɗan Najeriya ne, kake tunanin za su maka adalci?
Kana ganin cewa kenan su ma 'yan anshin shata ne, ko me kake so ka ce?
Ai sun wuce ma 'yan anshin shata, suke kiɗa, suke rawa, su suke wannan ɗinsu.
To.
Ka gaya mini.
To amma kuma ai wannan majalisa idan ka dube ta, akwai fa tsofaffin gwamnoni a cikin majalisar nan, akwai kuma ƙwararru, akwai wanda suke jimammu.
Su waye? Ina zuwa. Ai annobar, ai tsofaffin gwamnonin da suke cikin majalisa da tsofaffin gwamnonin da suke cikin majalisar shugaban ƙasa su ne annobar ai.
To.
Ka gaya mini cikin gwamnonin nan da aka ba ma minista da gwamnonin nan da suka zama sanatoci, ka gaya mini mutum ɗaya da ya kawo amfani ma jihar shi.
A honorable, kafin mu je ga masu kallo, menene ra'ayinka dangane da hukuncin da ita kotun sauraron kararrakin zaɓe ta yi watsi dangane da wato a ƙorafin da kuka shigar na ƙalubalantar nasarar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Mu a matsayin mu cewa an yanka hukunci amma ba a ba da
sakamako ba ko me?
Sakamako ba, shine babu justice. It's It's a judgment without justice.
Babu adalci?
Ka gane ai, justice din ina zuwa mana, ka tsaya mana.
To. Duk yadda aka kwashe awanni guda 15, honorable, ana ta
Duk wannan awa 13 da aka yi ko 15 da aka yi na zalunta ɗan Najeriya ne.
Ta yaya?
Don ina zuwa mana ana To yanzu a ce maka alkali ya ce wai ya soke shaidan da aka kawo, shi ya karɓi shaida fa.
Bayan ga ga bayyanannu, honorable.
Kaga da ina zuwa mana, shi ya ba da sammaci na cewa aka zo ka ba da shaida, ka zo ka ba da shaidan, aka karɓi shaidan, sai ka zo yanke hukunci, sai ka ce ka rushe wannan shaidan saboda ya saba ma lokacin da aka saka, kuma kai ka ba da sammacin ba.
Ita ce To ai ka san
Ina zuwa mana. Ina adalci a nan? Ka gane, a ce gaba ɗaya shaidun da aka bayar gaba ɗaya a ce a rushe su, babu guda ɗaya da aka ɗauka. Ɗaya kenan. Na biyu, shi fa kotunan zaɓen nan da kake gani, adalcin ba wai na ɗan takara ba ne ba fa, a'a, na 'yan Najeriya ne. Shi duk lokacin da aka yi irin wannan abun, aka yanke hukunci da ya saba ma mutanen wannan ƙasar, za ka ga suna reacting, suna ba da suna nuna damuwansu. Ka gane ai. Yanzu misali, kaga a Osun State, dan kwana-kwanan nan a Osun State, kaga ƙaramin kotu ta zo ta rushe duk abun da shaidun da aka kawo.
Na'am.
Wanda bai ci zaɓe ba ta ce shi ya ci zaɓe. Oyetola, wadda minista ne na Tinubu yanzu.
Na'am.
Ka gane ai. Da aka je Supreme Court, abin hukuncin da Supreme Court sai ta dawo da shaidun. Bayan dawo da shaidun, ita kotun Allah isa, sa'an nan ta ce guideline na INEC, wato tsare-tsare na hukumar zaɓe na yadda za ta gudanar da zaɓe da yadda za ta fitar da sakamakon zaɓe, shine wannan tsari Da ta kawo na kimiyya da fasaha don kada a ɓata ma mutane lokaci, a yi asarar dukiyoyi.
ita hukumar zaɓe
Ka gane ai? Saboda haka wannan tsari ya tabbata, suka yi declaring ɗin Adeleke gwamna, Adeleke gwamna. Mutanen Osun State, irin murnan da suka rinka yi ba yadda ka san an musu tikitin shiga aljanna. Ka gane ai?
Na'am.
So wannan shine, akwai irin waɗannan shari'u shari'u da yawa da aka yi. Ka gane ai? So shi idan babu shi yasa hukunci shi na ɗan ƙasa ne, ba na ɗan takara ba ne. Shi ɗan takara shi kawai an ba shi mandate. Abin da ake kira mandate shine jagorancin da 'yan Najeriya suka ba shi, suka zaɓe shi ya je ya jagorance su a matsayin shi na jagora. Shine shi ribar shi je ya hau kan kujera, amma amfanin na ɗan Najeriya ne. Saboda ina so in waɗannan alƙalan su sani, wata rana fa 'ya'yansu za su shiga zaɓe, wata rana fa 'ya'yan shugabannin jam'iyya ko waɗanda suke zuwa suna wannan ɗin hukumar zaɓe. Mahmud Yakubu ya sani shi ma fa wata rana in bai shiga zaɓe ba, da mun ga Jega ya zo ya shiga jam'iyya yana nema ya yi takarar shugaban ƙasa a PRP. Mun ga wannan. Shi ma fa kar ta zo ya zo ya ce ba a mishi adalci ba. Ɗan shi ko ƙanwan shi ko wani nashi zai iya shiga zaɓe a mishi abin da ya yi ma 'yan Najeriya. Kuma mutumin nan ya Mahmud Yakubu ya yaudari 'yan Najeriya, ya zalunci 'yan Najeriya, ya mana ƙarya, ya mana alƙawaruruwan da ba wannan ba, cewa zai gudanar da zaɓuɓɓuka. Da shi da Buhari sun je, wannan ya je Chatham House, wannan ya je United Nations General Assembly, majalisar koli ta duniya, ya ce zai gudanar da free, fair, transparent and credible and acceptable election.
Bai yi ba ne?
Ya
A tambaya ne, ya yi ko bai Bai yi ba kenan.
A ina ya yi? A irin zaɓen da muka ga Mahmud Yakubu ya gudanar, ai zaluntar ɗan Najeriya aka yi ba babu. Kaga legacy ɗin Buhari da yake cewa zai bari, legacy ɗin da yake cewa zai bari Don kaga ta rushe.
Demokradiyya ta halinta.
A cikin wannan fa aka samu cikin naira redesign ɗin nan, muka dinga asarar kuɗaɗen mu, muka wahala, babu kuɗi, a cikin talauci, kaya suka rinka tsada, mutane suka rinka shan wahala. A wannan lokacin ga layin mai, ga rashin kuɗi, kai da kuɗinka ba za ka samu kuɗinka ba saboda canjin kuɗin da aka yi, ga tsadar al'amura, ga rashin wutar lantarki, ga babu, ga yan kidnapping, babu duk akan fa za a gudanar mana zaɓen da ya fi kowanne a Najeriya. Mahmud Yakubu sai da ya gaya ma 'yan Najeriya kusan sau 80 da wani abu, ya gaya ma majalisa, ya je tarurruka, ya je babu wurin da bai je ba, ya ce ga irin zaɓen da zai gudanar, amma kotu ta ce wai wannan ba shaida ba ne.
To a
Kaga da Festus Okoye so 98 yake ma 'yan Najeriya alkawari, kuma hakkin shi ne ya wayar da 'yan Najeriya kai akan yadda zaɓuɓɓukan ya zo ya mana irin suka mana irin wannan yaudara. Yanzu ka gaya mini, ɗan Najeriya, wani ɗan Najeriya ne zaka je ka ce mishi ya je ya zaɓi ra'ayin shi? Yanzu fa yadda ake sayan ƙuri'a, yadda ake ba da cin hanci zaɓe, a zaɓen da mun ga yadda ake raba taliya da Indomi ake ba da ƙuri'a, to zai kai ga matsayin cewa ba ma sai an baka taliya da Indomi ba, za a zo a kunduma maka ashara a ce in baka shiga ka je ka zaɓi abin da muke so ba, za mu kashe ka ko za mu ƙona gidanku.
To a honorable, a daidai wannan gaba din bari mu je hutu rabin lokaci.
Mun koma baya.
Wajen masu kallo. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tunanin take kasancewa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. A wannan fili na kowa da kowa ne, ba ma goyon bayan kowace jam'iyya. Kowane dan jam'iyya yana da dama ya shigo. Idan kana ganin cewar a wani waje an dan wato wanda yake bayani ya faɗi abin da ake wato ba haka ba ne, kana iya zuwa kai ma ka zo ka mai da martani. Wannan fili na kowa ne. Mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi don muka dama ba ku dama domin shiga cikin shirin ku ba da naku gudumawar. A yanzu ka sai mu ci a dakace mu.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kan ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye daga inda kuke. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da Abdul Fatah.
To ga kiranmu na farko daga cikin shirin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, na'am.
Tare da babban bako, dan kishin ƙasa, dan gwagwarmaya, Honorable Habibu Gajo, na muku barka da rana.
Amma dan Hausa, yadda na ji muryan kan nan kana shauƙi, kana annashuwa, me ya faru ne?
To alhamdulillah, ka san ala kulli ana so a ga mutane a gaban TV, ba wai ka faɗi ra'ayinka ba. Ka faɗi gaskiyar magana wanda kowane ne ya tabbatar da gaskiya ka faɗi, ba son zuciya ba.
To yanzu kana nufin Honorable ya faɗi gaskiya kenan?
Ya faɗi gaskiya daidai gwargwado da ya kamata, ya yi mana adalci mu 'yan ƙasa.
To sannu 'yan ƙasa, an gaishe ku.
To alhamdulillah, Abdul Fatah, akwai wani abu guda wanda na fuskanta nake dubi. Wai ya kamar kotu da kace wai kayi magana don adalci yasa aka kai awa 12. To na ga idan kuka yi wasu baki suna kwatanta mana da Amerika. To tunda na ji muna koyi da Amerika ko kuma sun suka rene mu, ko kuma Ingila misali da suka rene mu. Shin wai an taɓa samun shari'a da aka kai awa 12 ana cewa wai ana sauraron ƙara awa 12?
Sai saboda binciko gaskiya ne.
A bar da ita dai, ai za a samar da hankalin mutane ne. Ai ba haka ake binciko gaskiya.
Dan Hausa.
Abdul Fatah da
Dan Hausa, a Amurka an yi kida, an maimaita ƙirga ƙuri'ar Donald Trump da Biden bai kai awa 13 ba. Maimaita recounting kawai bai kai awa 13 ba, sai alƙali ya zauna nan awa 13.
Ana nuna mana cewa ko da ran na aka shigar da ƙara, da tsarin doka ya da shigar da ƙara ran na a zauna, bai kamata a ce an yi awa 12 wa ana sauraron ƙara ba. Kaga an nuna babu gaskiya. Kuma mu inda muke son gaskiya ta fito, wai nan take samun masa yau, saboda duk wanda ya cuce ka, Abdul Fatah, yana so a ce ka garzaya kotu a kwata maka haƙƙinka. A wai yau amma ɗan Najeriya ke bugun gaban masu mulkin ga wai a yi duk yadda za a yi a haɗu kotu, a haɗu kotun mana. Kaga shi ke hukunci kenan. Idan ba kai ke hukunci ba, ka bugun gaba da a haɗu kotun. Da kuma kotun shari'a ta gaskiya ake, wallahi Tinubu bai sai ta yadda ya ba. Inda ake shari'a ta gaskiya, wallahi ba zai tsallake ba ƙasa ba. Dole yana nan zaune za a ƙara shari'a. Amma da yake shi ke yi wa ya tafi ya shida ba ya ce ga yadda yake so a yi shari'a. To ka duba a irin halin da muke ciki a
To ya je hidiman ƙasa ne ai, hidiman ƙasa ya je.
To madalla, ya je hidiman ƙasa. Yanzu ba da fata mu kamar shekarar da maka bayani irin shinkafa da gwamnan mu ya ba da. To duka ƙauyukan da aka ba shinkafa na Abdul Fatah, babu wanda ya ci shinkafar shi. Kowa yana so a ƙara mai da ita kasuwa ne su biya 'yan bindiga kuɗin da aka aza musu cire kayan gona. Idan gwamna bai sani ba, ya sani a sulhun da yake zai yi da 'yan bindiga, to shinkafar da yake badawa talakawa ba su ci ba. Ga ta nan aje, za a sake saidawa a biya kuɗin da suka aza mutane su cire kayan gona. To ina muku fata alkhairi, babban bako, Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
To muna godiya a baka dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger, muna godiya da wannan taka gudunmawar. Masu kallon mu, ga labarai na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna da kuma tofa naku albarkacin bakin. Ga wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, barka da yi, da wa muke tare kuma daga ina? To ina ganin mun rasa wannan kira din saboda rashin kyan sadarwa, amma dai ga lambar wayan aka akwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin baya da naku gudumawar ko kuma ku turo mana sakonnin kokar ta kwana. Kuna iya kuma lalubar dukkanin shirye-shiryenmu akan shafukan mu na sada zumunta, wato Kaftan TV Hausa, wato Facebook da kuma wato YouTube channel ɗinmu. Za ku iya duka lalubo mu a dukkanin waɗannan shirye-shirye namu. Ga wani kiran bisilayi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ki Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
lafiya. Kuna tare da Mama Abubakar daga Niger.
Mama Abubakar daga
Niger.
Naija, to barka da shigowa.
Ta muna ma bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Ta mun ji maudu'i.
Na'am.
Dan Allah ba sai ya daina bin son zuciya, ya dinga faɗin yadda ya kamata, shugabanni kuma mu dinga musu kyakkyawan manufa.
Na'am.
Don gaskiya muna kyakkyawan manufa ma wannan mulki, in ba mu so junan mu ba abu ba zai tafi ba. Har da halayen canza halayen mu, don Allah ba ko ya daina bin son zuciya. Ya dinga faɗin daidai yadda ya kamata.
Ya daina bin ta kan gwamnatin nan ko?
Wallahi yanzu a Tiku haka aka kawo mana scholarship na form original one muka cika ma yara, wallahi dan bai ci ba shiru kake ji. To wallahi shugabanci ba abun wasa ba ne, dan Allah ba zai ya daina faɗin son zuciya, ya dinga faɗin gaskiya, mu gyara halayenmu kuma Allah ya taimake mu.
To muna godiya Mama Abbas daga jihar Neja. To a wannan haka yake, masu kallon mu, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, yana kuna iya bugowa cikin shirin domin shigowa cikin domin ku ba da ku gudumawar da kuma tofa naku albarkacin baki dangane da abin da muke tattaunawa. Amma idan za a ke magana ake wato a tattauna kalamai kafin a bayyana su, kasancewar a gudu tare a kuma tsira tare. Mun gaya muku dai cewa wannan shiri shiri ne na kowa da kowa, kowa yana iya zuwa, matuƙar abin da zaka tattauna bai fita daga cikin aikin ka'idan aikin jarida ba, za mu baka dama. Wasu abubuwan kuma za mu gaya maka cewa wannan ka'idan mu ne, amma dai muna lalai marhaban da ku a duk inda kuke, kuma za mu iya tattaunawa da ku duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan wato shiri ne da ku da kowa da kowa da zai iya shigowa. Honorable, kaji Abakar Dan Hausa irin maganganun da ya sannan kuma da ita wato mamar a Khalifa da ta bugo daga jihar Niger.
To ita maman Khalifa daga jihar Neja, ina so in sanar mata da cewa wato ba son zuciyarmu muka tattauna ba. Mun tattauna dokoki ne da kundin tsarin mulki da ya ba mu shugabanni dama su yi adalci. So idan sun kasa yin adalci, wannan dokar kuma ita sake ba mu dama mu kuma mu zo gidajen jaridu ko gidajen watsa labarai ko mu rubuta musu a rubuce cewa ba su yi daidai ba. Ka gane ai? Duka 'yancin kowa ne. Shugaba yana da 'yanci, sa'annan ɗan ƙasa ma yana da 'yanci. So ya kamata ta san da wannan cewa doka ne muka fassara a nan, ba son zuciya muka yi ba.
Ta bar mu je kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anu alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Kabir ne daga Katsina.
To mutanen jihar Katsina, mutanen Katsina, ina gudumawarka?
To babban bako ne mai barka da zuwa wannan shiri.
Yana amsawa.
Na so a ce ɗazu lokacin da Sardauna ne yake. Saboda akwai magana sai na kasa samu wannan lokacin.
Allah sarki.
Saboda wannan lokacin da so in yi mishi wasu maganganu.
Na'am, shi Sardauna. Na'am.
Eh, shi Sardauna. Saboda wasu misalai da ya riƙa kawowa wanda duk mutum mai hankali ya san inda ya nufa. Kamar misalin sarkin Kano Sanusi da ya kawo bai taimaka ma wajen tallafa ma ɗalibai ba. Ya sanya shi kaɗai ya kawo, bai kawo sarkin Kano Ado ba, misalin sarkin Kano Ado ko kuma wannan sarkin Kano na yanzu.
Na'am, Aminu
Ya sanya bai kawo su ba. Kaga wannan son zuciya ce. Sarkin da ya wuce ba dan kana da adawa da shi, sai a ce shi za ka ambata. To ya kamata wato duk mutumin da zai zo ya sharhi ya hidi tsakanin shi ga Allah, siyasa wucewa take yi. So magana ta gaskiya, abubuwan da kotun nan suka yi, so ba su kamanta adalci ba, kuma 'yan ƙasa sun san ba su kamanta adalci ba.
To.
So ya kamata ya zama a ce duk abin da za a yi akwai ranar kin dillanci, Bahaushe ke cewa. In kana tunanin Tinubu yana shugabanci, akwai lokacin da za ta iya juyawa. Amma ko ita kanta ne foundation din APC na dan saboda adalci ne yasa ya guguwar 2015 aka yi ta. Ana tunanin duk kuskuren da PDP zai yi, ita za ta yi ƙoƙari ta gyara shi. Ba a ga tana yin kuma abin da ya dinka wanda ta yi ba. Eh, shi ya sanya aka yi ta. So da haka zan ce ku huta lafiya.
To muna godiya daga jihar Katsina, muna godiya, Allah ba zumunci. To wannan haka yake, masu kallon mu, ga lambar wayan aka akwatar talabijin ɗin ku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye don bayyana na ko ra'ayin tare da ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa. Ku dai ji mai batutuwa da muka tattauna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. Ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Abdulkadir Mai Gari Ibrahim daga Katsina.
To barka da ina gudumawarka?
Yau ina da ma babban bakon mu Honorable barka da zuwa.
Yana amsawa.
To mun ina da musu akan maganar da ya na sayan ƙuri'u da yanda ya ce ake ba da taliya da shinkafa ana sayan ƙuri'u.
Na'am.
To yanzu sayan ƙuri'u ya zama ruwan dare ma za mu kira shi a Najeriya, saboda shi kan shi ɗan takarar shugaban ƙasar su mun ga inda yake ba da kuɗi kyauta yana sayan ƙuri'u don a zaɓe shi, wanda kuma wannan duk ya saɓa doka na siyasar Najeriya.
Na'am.
To don haka kawai don magana ta zo gaskiya, jam'iyya ko babu jam'iyyar da a ce ba ta sayan ƙuri'a, kowace sayi take yi. To da haka nake so da Allah babban bakon mu a rinka hidi kawai ta in mun zo wacce jam'iyya ta saya, wacce ta saya.
Na'am, a rinka samun daidaito.
Muna mai fatan a koma gida lafiya.
To yana amsa yana kuma godiya. To wannan haka yake. A gurguje masu kallon mu, lokaci ya fara hararon. Na'am, to honorable, kamar kana da abin faɗi.
Wato ina ganin shi bai fahimta ba ko kuma tunanin shi ya kai ga jam'iyya ne. Ka gane yayi abinda ni nake cewa, yadda alkalai suka yanka hukuncin da rushe duk shaidun da aka kawo na magudin zaɓe da rashin cancantan 'yan takara da sauransu, ka gane yayi, wannan rashin adalcin, ka gane yayi, zai ƙara ma sai da ƙuri'a daraja, ka gane yayi, tunda ka san cewa ba adalci za a yi ba. So ka sai da ƙuri'a ka, mun ga wadda aka ba ma taliya. Ban ce APC ta ba da taliya ba, ban ce PDP ta ba da taliya ba, ban ce Labour Party ta ba da taliya, amma duka jam'iyyun sun sayi ƙuri'a ai. Ka gane ai. To irin wannan hukuncin, inda ana ba da yanke hukuncin gaskiya da ana yin adalci, ka gane ai, da waɗannan abubuwan da na lissafa ɗin na sayan ƙuri'an da ba za su taso ba. Inda hukumar zaɓe tana gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci bisa doka, ka gane ai, da duk irin waɗannan magudin zaɓen ba zai faru ba, ka gane ai. Wada Atiku ya ba da kuɗi a zaɓe shi, Tinubu ya ba da kuɗi a zaɓe shi, Labour Party sun ba da kuɗi a zaɓe shi, ko gwamna ya ba da taliya, ko ya ba da indomi, ko ya ba da buhun gero, ko kwanon masara, wannan shi ake kira proceed of crime, ka gane ai. Shi ma laifi ne na musamman a kundin tsarin mulki da kundin tsarin zaɓe, dokokin zaɓe, ka gane ai. To amma in baka samu shari'a ta kirki ba, ta adalci ba, ba za ka kai ga sayan ƙuri'a ba, ba za ka kai ga daƙile sayan ƙuri'a da magudin zaɓe ba. Wannan shi ne abin da nake faɗa, mutumin Katsina ya san da wannan.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, a lokaci yana ta hararo mu, za mu ɗauki kiraye kirayen ku ɗaya zuwa biyu zuwa uku, alabashi mu ba baƙo mu dama domin yin tsokaci, duk da ma dai yayi tsokacin wasu kiraye kiraye. Ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu domin shigo a cikin shirin naku kai tsaye domin ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da tofa naku albarkacin bakin dangane da ababen da muka tattauna. Muna ƙara jaddada muku cewar ku sani cewar shirin siyasar mu a yau shiri ne na kowa da kowa, kowa yana iya zuwa, kuma za mu iya tattaunawa da kai a duk inda kake a faɗin duniya ta wata manhaja din. Za mu iya tattaunawa da kai matuƙar ka tuntuɓe mu. Wannan lambar waya da take kai akwatin talabijin ɗinku, kuna iya turo mana sakonninku a cikin waɗannan lambobi, wanda kuma tuni insha Allah rabbi masu lura da shafukan za su bayyana mana cewar ga wani ya buƙaci a hira da shi a duk inda kuke, ku bayyana naku ra'ayoyin. A honorable, ka tattauna wasu muhimman batutuwa dangane da hada yin tsokaci dangane da kiraye-kiraye. Shin duka idan na fahimce ka, kai dai baka gamsu da kamun ludin ita wannan sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagoranci shi mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, dangane da kama daga majalisa da kuma wato majalisar ita kanta, ministocin waɗanda za su yi aiki tare da shi. Amma me kamun ludayi, ya kake ganin kamun ludayin shi ministan birnin tarayya Abuja wai sun Wike?
Bari in koma wurin ɗan Hausa.
Na'am.
Wato Abubakar ɗan Hausa daga Kwantagora ko?
Eh, Kwantagora, jihar Neja.
Ta Kaga maganan da ya yi na zaɓe, na hukuncin zaɓe da aka yi Da kotu ta yi, wato tsawon lokaci na ɗaukar kare jam'iyyar da hukumar zaɓe ta ce ta ci zaɓe da kare hukumar zaɓe, ka gane ai, shi ya sa ta ɗauki wannan dogon lokacin, har ma tana gaya ma, tana yi ma lauyoyi tsawa cewa kuna tunanin muna nan ne wurin shan shayi.
Kotu ta yi.
So kaga wannan, kaga alkali bai kamata ya ba da son zuciyar shi ba, ka gane ai.
To.
Kaga ya ba da son zuciyar shi cewa wasu lauyoyin suna kawo abubuwan da yake bata ma kotu lokaci, ko sun tsammanin muna zuwa shan shayi ne, ka gane ai.
Na'am.
So kaga wannan ra'ayi ya sha bamban. Kuma idan an ce ka yi shari'an zaɓe, ka gane ai, ba a ce ka yi ma 'yan Najeriya gatse ba. Cewa aka ce ka fassara dokar zaɓe, ka ba da hukuncin da dokar zaɓe ko kundin tsarin mulki ya tanadar.
Na'am.
Ka gane ai. Wannan shine abin da muka sani ake yi. Kuma duk maganganun da muke a nan, ka gane ai, ni ban fita daga cikin kundin tsarin mulki ba, ban fita daga cikin kundin tsarin zaɓe ba, ban fita daga cikin tsarurrukan zaɓe na hukumar zaɓe da ta gabatar ma 'yan Najeriya ba. Duk a cikin shi na yi magana, ka gane ai.
Na'am.
Har yanzu ni ban faɗi ra'ayina ba. A wurin da zan faɗi ra'ayina, ka gane ai, shine wurin da Tinubu ya je, ko shugaban ƙasa Tinubu ya je India.
Dubai. Na'am.
Taron
Ƙasashe mafi tattalin arziki, mafi masana'antu a duniya.
mafi tattalin arziki Yawa, ya je ya nemo masu sa hannun jari, ya tallata Najeriya, ya samu nasarori.
Na'am.
Ka gane ai. Nasarar da gwamnatin Buhari bata iya ta cimma ba, dalilin mugun manufar jam'iyyar a wannan mulkin Buhari ya sa gwamnatin Dubai, masarautar Dubai, suka ce sun daina ba jiragen su sun daina zuwa Najeriya.
Na'am.
Har ta kai ta kawo ma da irin halayen 'yan Najeriya na damfara da cututtuka da zalunci yasa suka ce sun daina ba ma 'yan Najeriya visa.
Visa.
So kaga abu biyu ne.
Na'am.
Jiragen mu ba za su zo ba, sa'an nan kuma ba za mu bar ku kuma ku zo ba.
Ƙwarai.
Kaga abu biyu ne.
Na'am.
To Tinubu ya samu nasara, ya sasanta Wannan al'amari.
wannan al'amari.
Ka gane ai. To haka aka san shugaba, ka gane. Sa'annan waɗanda suka zo sa hannun jari, har yanzu ban ji waɗanda suka ce za su sa hannun jari a masana'antunmu na textile da Masaƙu da wutar lantarki da sauransu ba.
Masaƙu kenan.
A'a, mun ji waɗanda za su zo su sa kuɗi a harkar mai, oil and gas, wanda yau shine yake ya fi cin kasuwa a duniya.
Na'am.
Sa'annan da gold da diamond. Ka gane ai, waɗannan su ne waɗanda suka ce za su zo su sa hannun jari a Najeriya. So nan gaba idan zai a je wani taron, ka gane ai, a nemo waɗanda za su sa hannun jari a cikin kasuwanninmu da masana'antunmu, ka gane ai, da wutar lantarki da ilimi, ka gane ai, yadda to a haka shine amfanin wai shugaba ya tafi ƙasar waje wani taro ko wannan, sai ya zo muku da guzuri mai kyau, guzuri mai daɗi, ka gane ai.
Na'am.
Saboda me? Saboda da kuɗin mu ya tafi, ka gane ai, da jirgin mu ya tafi, da kuɗin mu yake, da bazar mu yake rawa.
Na'am.
So kaga idan za ka dawo, sai ka dawo da 'ya'yanka guzuri. In ka tafi kasuwa, ai dole ka kawo ko da ɗan alewa da biskit ne. To Tinubu ya je ya kawo mana alewa da biskit.
Na'am.
Ka gane ai, kaga abin farin cikin mu ne wannan, karuwar Najeriya ne, ka gane, wannan zai kara ma arzikin Najeriya daraja, ka gane.
Ƙwarai da gaske.
So shine abin da ake so. Amma Buhari ya tafi, alkawarin ruwa kawai aka yi aka dawo, ba a mana komai ba. Taron da aka yi, aka je aka sa hannu na naira swap da yuan, ƙarshen ta tatsuniya ya zama, ka gane ai.
Na'am. Na'am.
Wanda za su sa wutar jari, wutar lantarki, Tatsuniya ya zama. Wannan ya kawo waye waye waye, an je Mambila, an je wane ne, tatsuniya ya zama. An je Baro, an yi wane ne, tatsuniya ya zama. Duk irin waɗannan manufofi shi ne abin da muke faɗa. Ka gane ai? Sai in koma maganar da ka tambaye ni na
Wike. Mu da lokaci sai ba ko za ka yi shi a cikin minti 1.
Abinda babu wani abin da ake zaton Wike zai zo ya yi daban. Ka gane ai? Babu wani abin da zai zo ya canza a cikin birnin tarayya Abuja. Abin da ake so ya yi shine ya zo ya ba da nashi gudunmuwa, ya ƙara, ka gane ai, ya ƙara tsaftace birnin tarayya Abuja, ya tabbatar cewa birnin tarayya Abuja ta samu ilimi, ta samu wutar lantarki, ta samu asibitoci masu inganci, ta gyara wuraren da babu hanyoyi, ta kai hanyoyi, ta inganta ruwa. Yau ba ruwa a birnin tarayya Abuja. Akwai wuraren da sai su yi sati ba su samu ruwa ba. Ka gane ai? Wutar lantarki ga ta nan, ta kawo ta ɗauke, ta kawo ta ɗauke, tana ƙona wa mutane kayayyaki. A nan birnin tarayya Abuja akwai wuraren da ba su da wutar lantarki ma. Ka gane ai? Ya duba waɗannan satellite towns ɗin nan, ya ga ya zai ƙara musu
Inganta su.
Zai inganta su, ya ƙara musu wannan. So wannan shine abin da muke expecting yayi. Amma ba wai ka zo ka sa ka je gaban television ka ce wai dan ka gina wannan must go down, must go, komi must go down. Ranar da Tinubu will bring you down kuma, ban gama abin da zai daga ka ba kuma.
To muna godiya, honorable. Ba su kallon mu duka duka nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakona Honorable Habib Muhammad Gajo, nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.